Malaman mu na Ahlus Sunna wal Jama'a na Najeriya, wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi abinda kun ka hito yi, ko yan fim ba su yi ne, ko yan fim waɗanda da ya zama lalata tuka yi ne. Yanzu ka jibe da malamai kai, sai ga malami ya hau mimbari yana wa'azi, wai yana waɗin yana da kamfani kaza, yana da gona kaza, ya yi buhu kaza na abinci. To ina ruwan kowa da abincin da ka yi? Malamai ka wannan duk malaman Najeriya, ba jiha guda ba, duk ana kuna ta gani ga suna ana ta faɗa akai. Malami ka waɗin wani, eh, zo ka faɗi buhu nawa ne gona kaza, zo ka faɗi. Don Allah, wannan ɗabi'a kirki ce? To wannan abincin da kun ka ce kun noma, wa kun ka ba? A faɗa mana. Duk malaman da kurin suna da kasuwanci, suna noma, in ka kallaci ɗalibansu, wallahi ko wanda a cikin kabari bai yi su yunwa ba. To me amfanin kuɗin ku? Wannan ɗabi'a kafirai ce, ba ɗabi'a ta musulunci ba. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ke wata magana, yace: zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati musawwamati wal an'ami wal harathi. Sai Allah ya ce: zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Allah ya ce an kawace ma dan adam shawan mata, zuyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina, da shawan ƴaƴa, wal qanatiril muqantarati, da al qanatiril muqantarati, taskaci dukiya, min adh-dhahabi wal fidda, na zinari da azurfa, wal khailil musawwamati, da horarin dawakuna ko, wal an'ami, da tumaki da awaki da shanu, wal harasi, da kayan noma, gona, na ya buhun masara kaza, na ya buhun shinkafa kaza, na ya buhun dawa kaza, na ya buhun gero kaza, na ya buhun kaza. To duk Allah ya ce wal harasi. Sai Allah ya ce duk waɗannan zalika mata'ul hayatid duniya, wasu kaya ne na rayuwar duniya. Sai Allah ya ce wallahu indahu husnul ma'ab, a wurin Allah kyakkyawan makoma take. Sai Allah ya ce: qul a'unabbi'ukum bi khairin min zalikum, kuna son in ba ku labari da mafi alkhairi daga waɗannan abubuwa da aka lissafa? Sai Allah ya ce: lil ladina taqaw inda rabbihim, duk wanda ya bi dokar Allah, ba gona ya bari duniya ba, to a wurin mahalicci ne yana da jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, yana da aljannoni waɗanda korama ke gudana ƙarƙashin su, kuma yana da wama a cikin wannan aljanna din. Allah ya ce wa azwajun mudahharatun, yana da mata masu tsarki, sannan wa ridwanu minallahi, sannan ya samu yarda Allah. Sai Allah ya ce wallahu basirun bil ibadi, Allah mai mina mai gani da abin da bayi ke yi. Wani wuri Allah ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, dukiya da ƴaƴa kwalliyar rayuwar duniya ne kawai. Sai ce wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban. Watun albaqiyatu salihatu, zikirin Allah, subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah akbar, haka manzo Allah ya fassara, khairun inda rabbika, sun yi alkhairi daga ƴaƴa da tarin dukiya da kayan noma. Sannan kuma wa khairun amala, su ya kamata dan adam yayi guri. Kaka yi gurin dan malam wani ya ce yana da gona kaza, yana da shanu kaza, yana da kamfani kaza. Kaka yi gurin waɗannan, yi gurin albaqiyatu salihatu inji Allah. Kaka yi haka nan. Shi yasa Allah ya kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yace masa: wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum, ya hankuri tare da waɗanda ke kiran mahaliccin su, bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu, waɗanda suke kiran Allah da safe da yamma suna neman yardar Allah. Sai Allah ya ce wala ta'adu aynaka anhum, kakka kawar da kanka daga gare su, kana kallon masu kuɗi, turidu zinatal hayatad duniya. Kun gane ko? Kana neman rayuwar mi? Kwaliyar rayuwar duniya. Ni adda gona kaza, ni adda kaza, ni adda kaza. Turidu zinatal hayatad duniya ko? Allah ya ce wala tudi man aghfalna qalbuhu an dhikrina, kar ka yadda kai biyayya ga waɗanda mun ka shagaltar daga ambatunmu, kuma wa kana amruhu wata ba hawahu, ya fi son zuciyarsa, wa kana amruhu furuda, sai zai shi aikinsa kawai sakakaci zan cewa shi kawai dai yayi kaza, gona kaza, gari kaza, shago kaza kaza. Shi yasa ko Ustaz ya hawo minbari sai ce ai shi yana noma, ai shi yana kasuwanci. Yanzu ba haka alfarin muka yi to muna yi ba. Allah cewa ilamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun wa la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi. Sai Allah ce kamathali gaithin a ajabal kuffara nabatuhu thumma yahiju ko fatarahu musfarran thumma yakunu madha hutama. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce wa fil akhirati azabun alimun wa fil akhirati azabun shadidun wa ridwa wa maghfiratun min Allah wa ridwanun. Sai Allah ya ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardis sama'i wal ardi uiddat lil ladina amanu billahi wa rusulihi. Sai Allah ya ce mi? Uiddat lil ladina amanu billahi wa rasulihi. Sai ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Sai Allah ce ilamu, ku sani, annamal hayatud dunya, rayuwar duniya din ku gani, la'ibun wa lahawun, Wa zinatun. Allah ce la'ibun, wasa ce kawai, wa lahawun, da kiɗe-kiɗe da hauka, wa zinatun, da kwalliya, wa tafakhurun bainakum, da alfahari tsakaninku, wa takasurun fil amwali wal auladi, da kuri, na hika noma, na hika shago, na hika kamfani, na mutum dubu kaza naka ciyarwa, mutum dubu kaza ka ci karkashi na, na hika kaza. Wa takasurun fil auladi, fil amwali wal auladi, ina da ɗaya sun kai 50 ko 70, to sai ni? Allah ce misalin wanga aiki naku kamar masalil gaithin, kamar ruwan sama na an kai shuka, a ajabal kuffara nabatu. Arna waɗanda ba su da imani sai sun kai noma, arna ya zo gona ce, kai, bana kan sai mun yi haƙi. Allah ce to ka tara haƙin, ana nan an yi haƙin. Allah ce nan take shuka da yayi, sun mata hiju ko summa yahiju ko fatarahu musfarran, summa yahiju fatarahu musfarran. Shukar da suka yi sai ga ta bushe, ka gane ta ta koma ina? Ta koma yalo yalo haka. Summa takunu hutama, sai ta koma mi? Tattaka. Summa yakunu ko summa yakunu hutama, sai ya koma war kasan abin da jaki ke cewa ya tattaki. Allah ce ba shi adda hadari ba, matsala biyu ne. Yace wa fil akhirati azabun shadidun, sannan wa magfiratun min Allah wa ridwanun. In kun kai da kun ka mutu, Allah ce abu biyu na lahira, ko dai ka samu rahama Allah ko ka samu azabar Allah. Ɗayan biyu kenan, ko azabar Allah ko rahama Allah. Sai Allah tabaraka ta'ala ce mi wa fil akhirati, sai ce wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Rayuwar duniya ba komai ba ne illa mi? Wasu kayan rudi. Mi Allah ka sun mu yi? Malaman mu ga abin da Allah ka sun koyi nan. Sai ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaggawa zuwa ga wata gafara ta mahaliccinku, wa jannatin, da wata irin aljanna, arduha ka ardis sama'i wal ardi, faɗin ta kamar faɗin sama da ƙasa. Allah ya ce uiddat lil ladina amanu billahi wa rusulihi, an yi tanadin ta ga waɗanda sun kai imani da Allah da manzanninsa. Sai Allah ya ce ita biyar Allah ga aikin alkhairi, biyar manzannin Allah ga ayyukan alkhairi, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u. Falalar Allah ta yana bayar da ita ga wanda ya ga dama, kuma wallahu dhul fadlil azim, Allah ma abuci falala ne mai mi wanda an mai girma. Inna ma amwalukum wa auladukum fitna, watan dukiyarku da ƴaƴanku Allah ya ce fitina na akan ku, wallahu indahu ajrun azim. Don haka ga maganar malamai, wallahi su hau minbari suna alfahari da kuɗi, wallahi ku sani yanzu ba ku bisa ga hanyar manzon Allah. Ina magana gaba ɗaya da Ahlus sunna generally, ba siffan sahabban manzon Allah bace. Baka taɓa jin wani sahabin manzon Allah ba ko wani ba annabi da ya tona alfaharin ni mai kuɗi ne, ni manomi ne. Wani wannan fa ana yi ne na don a kai da juna mutunci. To in ka faɗi kana noma, ko ka faɗi kana da shago, ko ka faɗi kana da kamfani, to me ka amfana al'umma? Shi al'umma da to saurare masallacinka? Tsakanin ku da Allah malamai, wannan taro da kun ka to kuna haɗa mutane kun yi noma, shi mun ka to saurare? Kun yi ma mabiyan ku adalci? Ka tara mutum ya yi 1000 gaban ka, kana faɗin na noma buhu 100 na wake, na noma buhu 100 na masara, na noma buhu 100 na dawa, na noma buhu 100 na gero. Wannan adalci na ga addinin musulunci? Wallahi kun ci amanar Allah in kun ci gaba da haka. Kuma mu da ƙanana ya kamata mai waɗanga kurakurai ku kira mu ku yi mana faɗa, amma da gyamman ku da hurhurar ku ku kama kuna waɗanga ɗabi'u miyagu. Ni wallahi ko cikin yan fim waɗanda daga suna kurin kuɗi ƙwarori ne. Sai wani jahili da an ka sama wanda ka jingina kai ne ga Sokoto, kuma an ce ba ɗan Sokoto na ba a shi, wanda aka ce ma kowa mi Soja Boy, wani tantirin daƙiƙin jahili na. Wallahi ko jakin ƙauye ya shi hankali, don jakin ƙauye in ka aza mai taki, ka aza mai mangala, lahiya ka isa gona, babu matsala. Amma shi a ce mai Allah ya ce, Annabi Muhammad ya ce, ya ce kai ku bai min magana Allah da Annabi cikin kasuwanci. Na rantse da Allah, halin da ya samu kai ne yau jaki ya yi shi. To wallahi ni yan ba dan ko cikin yan fim shi da ga yayi haka, amma mallami gingime min mallami yana alfahari da dukiya, ɗabi'a arna, ɗabi'a arna ce wannan kuke yi. To in kun faɗa mutane kuna kasuwanci, kuna noma, mi kuma ƙara mu da shi? Wa kun ka taimaka ma? Da yawan ku wallahi ba ku taimako ga ɗaliban ku, da yawan ku. Da yawan ku ɗaliban ku mayunwata ne, da yawan ku ɗaliban ku kaskantattu ne. Ana musu duk wani mallami da ka jina na alfahari, a zo a ga ɗalibai ne da tare da shi. To me amfanin arzikin da baya maganin yunwa? Me amfanin ruwan da ba su maganin kishirwa? Me amfanin kurjin da bai ja ruwa ba? Yaushe kuka alfahari da kuna da arziki, amma arzikin da ga talakawa nan, wata sai ta yi zina ta ci, ɗaya mal ɗaya ɗalibin ku. Wallahi da yawa akwai ɗaliban malaman da ƴaƴansu mazinata ne, kuma akan yunwa. Wannan wallahi kun ci amanar sunnar Manzon Allah. Babu waɗanda ka rikici sai manyan malamai. Kwanaki muna ƙanana ka tayi rikicin, mun kaga cewa abin gana mun ka ɗage ƙafa, amma yanzu manya na dawo suna yi. Manya, tsohon da kuna bakin kabari shekara 60, 70, kai da kan haka san wallahi Allah bai ƙara ma shekara 70. Ko da tsammani baka ko 20 ba ka ƙarawa. Ka dawo kana wa mutane ta'addanci saman mimbari, kuna duk ta'addanci saman mimbari, kuna abin da ya saba ma Allah, ya saba musulunci, ya saba manzon Allah. Wallahi uwayenmu malamai, ku ji tsoron Allah. Wallahi ba hanyar Annabi Muhammad kuke akan ta ba.
Shi yasa 'yan siyasa na shigo kai tsaye da an ga malami sai a ce ai muna bashi kuɗi, ko kai ka bai abinka, saboda kuna nan kuna wa juna gori. Ai ni wallahi ina da aikin yi, malam wani abaida. To dole na ƴan malam wani na sana'a sai to ya faɗa ma. Tsakanin ku da Allah akwai ƙauyancin da ya ce kowa wai sai haka wani ɗan ustazu a nuno shi ga yanan Islamic medicine ya haka sai suwa. To don kana sai da Islamic medicine, me raba ka da boka? Me raba ka da boka? Shi na duk da ustazai haka nan suka yi wai.
Kowa sai ya nuna abin da
Kowa sai ya nuna abin da ya mallaka. Kowa sai ya nuna abin da ya mallaka. Wannan ɗabi'a kirki ce? Wallahi ba ɗabi'a bace. Mu wallahi mune muku nasiha da kaushi za mu haɗa muku wannan magana dan masu wa'azi kuke. Ba jahilai kuke ba, ballantana mu sassauta muku. Wallahi kun ci amana mabiya, kun yaudari mabiya, kun ci amana mabiya, kun yaudari mabiya da wannan manufa. Kuma wallahi yanzu ba ɗaga darajar addini kuke yi ba, rosa shi annan kuna yi. Sai jahili ya to da can, sai haka ɗaya jahili ka ɗauka, sai ya ga ɗaya kuna wani program, sai ce wallahi ga kunan gwamnati ta ɗauki nauyin ku. Dama jahilan Najeriya suna tuma ku don kuna ƙara sa makan ku wannan ƙiyayya tsakanin ku. Sai ce wallahi ga anan ku an haɗa kai da malami, da ganin ku malamai sun haɗa da 'yan siyasa, to bane ya ci talaka. Haka nan ga wata ayat Qur'ani ta wani tsohon ɗan siyasa ya ce duk lokacin da aka samu da shugabanni da malaman addini sun ka haɗa kai, to talaka sun bani. Wai wa faɗa muku wai halin shugabanci ba malamai ciki? Wai gama 'yan Najeriya haka nan? Wa ya gama 'yan Najeriya asalin shugabanci wa an ka sani da shugabanci? Ma'abuta addini aka sani da shugabanci. To shikenan gaba ɗaya duk malaman addini su koma gehe a ba arna ko arna azzalumai dama su yi ta shugabancin. Wannan malamai an ana karanta da wannan abu saman mimbari, da malami ya magana sai ce a kuɗi an ka bashi, kuma kada ka faɗa wannan magana kuma an baka munafiki, kai ma ka an shi naka, amma shi da kan rama shi za ka faɗa an bashi kuɗi. Wannan ba dalili bane, babu hujja ko guda za ta cewa wai malamin addini bai da dama ya magana akan demokuraɗiyyar Najeriya. Yanzu malamai na cikin wanda aka shugabanta ko ba su ciki? To dan me aka cewa ba su magana? Kada a jahili da kiki kai magana, balle wani cikin malaman nan akwai wanda tun daga firamare har jami'a sai da zama professor, kuma kace wai bai halitta ya magana ba. Kai ka halitta kai magana, kai da baka ko iya bambanta farin goro da ja, kai ya kamata kai magana. Wannan shi yana kawo 'yan arewa cikin bala'in halin da mun ka samu kanmu a ciki. Ga 'yan kudu ta ai ba jaraba Abbas amma sun yi shiru, sun yi shiru. Amma mu 'yan arewa ko taso fitina yau ta jiya, ta shekaran jiya, wani ma haka ɗaya ka ɗauko bala'i ku tarbe shi, mu kama mai faɗa. Ai gaskiya ya kaso, gaskiya ya kaso, wani akwai gaskiya gare, bari in kama mai faɗa. Kamar yadda wani tsohon gwamnan Kaduna na yi yanzu, wai faɗa kai da Tinubu, shi sadda bi Tinubu saboda Allah da addinin musulunci bi Tinubu. Kai ka san wallahi ko ku kun san ƙarya ya kai. Shi ya buɗe baki ya ce duk arewa babu dattijo, shi dattijo da yanzu gwamna na. Da yanzu da buƙata ta biyo ba, sai ya kama faɗin ƙarya, kuma wai mu talakawa ya kaso mu goya mai baya mu ci gaba da faɗace faɗace. To ku aje hankalinku ya ku talakawa, in malami ya ɗauko rashin gaskiya ka ku bi shi, in ɗan siyasa ya ɗauko rashin gaskiya ka ku bi shi, wallahi shi ɗaya zai taimakon ku. Amma magana a to ana ta alfahari da dukiya, ana ta'addanci da sama mimbari, wallahi wannan kam ba ta saba bindiga a ruwa, la mu kama kallon ku mu ƙyale ki, ko la ba mu ƙyale wanda kuma mutane wa'azi haka nan za mu yi muku. Sai dai in kashe mu za ku sa ai kusa a kashe mu, amma wallahi sai mun haɗa gaskiya ku mu akan ku kuma wanda kuka akan mutane sai mun haɗi akan ku. Duk wani mallami kun ka je na alfahari da yana da kuɗi, ɗan kasuwa ne ko kuma kamfani garai ko kuma manomi na, ku rance da Allah ba bisa hanyar manzon Allah yake ba. In ko bisa hanyar manzon Allah yake, wannan alfahari da yake karanta muku ayat Qur'ani da tace ya alfahari da dukiya, ya karanta muku inda Allah ya ce a hito, shi dai Allah ya faɗi cewa i'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi. Don haka ga rayuwar duniya da an ga ana alfahari da kuɗi, to ɗabi'ar wata ba ɗabi'ar musulmai bace ko alama. Kakka gitta ta ga manzon Allah sam, baka tare da manzon Allah yanzu ahlus sunna. Yau shugabannin ahlus sunna sun bin manzon Allah a ina? A nan nika nufi. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya saita hankalin shugabanninmu malamai, abin nan masu ji a jika cikin malamanmu na addini, Allah ka shirya da su daga sabanin da suke akai. Kurakuran su Allah ya ba su iko su gane. Sharurrukan da aka kulla malaman ahlus sunna da fitintinu, Allah ya ba su iko su tsallake shi. Muna roƙon Allah matsayin mu na ɗaliban su, mu muna da kurakurai, mun san abin mu, Allah ya ba mu iko mu gyara. Nasu yayi ciwo tunda suka kira musu muna faɗa. To in sun kaza sun rikice gaba ɗaya, to kun ga jama'a ba ta gyaruwa kenan, alama halaka ta cin muna. Muna roƙon Allah shi raba mu da kuma halaka. Allah ya kawo mana sauƙi cikin jihar mu da garuruwan mu da ƙasar mu baki ɗaya. Kurakuran mu da muke akai Allah ya ba mu iko mu gyara. Abin da na faɗi daidai Allah ya karɓa, kurakurai Allah ya shafe mini. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.